Musulmi kuma. Shi yasa abin yana da ban tsoro, sai dai mu bar ma Allah mai tattawa duk muna kankan da kai ta tadarru'i, muna roƙon Allah ya gafarta mana ya sa mu cikin mutanen aljanna. Mutum uku kuma malami na farkon su malami mai gaya mutane Allah, mai gaya musu aljanna da wuta, amma yayi ne da yuqalu lahu alim, dan a ce mai malami, kuma an ce mai ladan shi a nan ya tsaya. Allahu musta'an. Har zai ce ya Allah na ilmantar ne kaza, sai Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne dan a ce maka, kuma an ce ladan shi na can babu ikhlas. Sai kuma wanda yake shi kuma shahidi, ya mutu wurin taimakon addini, Allah ya ce ƙarya ne, kayi ne dan a ce maka shahidi, kuma an ce. Kenan har cikin ibadan ma ba a tsira ba, taka tsantsan za a yi ta yi. Shi kuma wancan dukiyar shi yake bayarwa wurin taimakon addini ko da yaushe, ya mutu yana taimakawa, amma kuma aka ce wuta. Ya ce na yi kaza, na ba da dukiyata domin addininka ya daga, Allah ya ce ƙarya ne, kayi ne don a ce maka alhaji mai taimako mai bayarwa, kuma an ce. Shi kenan ladan na an ce ɗin nan za su tabbata a wuta waɗannan, Allah ya tsare mu. To shi yasa baka da wani dalili da ko ma'auni zaka iya cewa wani tabbas yana aljanna, wani tabbas yana wuta. Baka da wani ma'auni, sai dai ka ce alamomi muna mishi kyakkyawan zato, muna roƙon Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa gaba ɗaya. To nan wurin labarin wannan mutum kenan, kamar yadda Annabi sassan ya ba mu labari a hadisin muttafaq alai, cewa ga dai ƙarshen shi ya shiga aljanna saboda tuba, saboda tuba, ya tuba daga zunuban da yake yi gaba ɗaya, ya kama hanya, a hanya kuma Allah ya yi ajalin shi. To shine ya ce liman taba ilaihi wa ana, ga duk wanda ya tuba gare shi kuma ya miƙa al'amari gare shi. Wa taubatuhu naw'an, tuban nan nashi kala biyu ne ai. Akwai kuma wacce take tawfiqiyya, na tawfiquhu awwalan, tawfiquhu awwalan thumma qabuluhu litauba idza ijtami'at shurutuha thaniyan. Na farko tawfiqi, mutum ya zamo wato ya tawfiqi ga tuban, zuciyar ta karkatu cikin wanda Allah ya rubuta su za su tuba, cikin waɗanda suka yi nadama. Sannan kuma karɓan tuban idan ya cika sharuɗa a wurin Allah shine na biyu. Bayan Allah ya datar da kai, Allah ka datar da mu da tuba, sai Allah ya datar da kai. Da in ba haka ba sai ya sa maka wani aboki ya ta zayyana maka laifin, kana ganin shi da kyau, kuma ku yi ta ganin kuna ci gaba a cikin al'amarin, yana muku daɗi, rayuwa tana miƙe muku, tana zaunuwa, ana muku talala ne, shigo-shigo ba zurfi, har a zo wani wuri a kama abin nan. To wannan taufiki kenan. Sannan kuma sai karɓan tuban idan aka cika sharuɗan tuba kamar yadda muka ji ɗazu. Na'am, dama aka ce inna huwa tawwab ar-rahim. To ar-rahim.
الرحيم بعباده، ومن رحمته بهم أن وفقهم للتوبة وعفى عنهم وأصفح.
Sannan shi kuma bayan mai karɓan tuba ne, kuma mai jin ƙai ne, wato mai yawan tausayi ga bayin shi, mai yawan tausayi. Shi ya halicce mama kuma yana son mu, yana tausayin mu, ko da mun yi laifi yana yafe mana, yana yafe mana. To mai yawan tausayi ne bi ibadihi ga bayin shi, wa min rahmatihi bihim, daga cikin rahaman da Allah yake yi ga bayin nashi shine an wafaqahum litauba, datar da su da wannan tuban nan. Yawaita roƙon Allah ya datar da mu, domin wa ma tasha'una illa an yasha Allah ne. In mun roƙi Allah to muna nema ne Allah ya yi mana. Kenan zuciyar muna so, har muna son Allah ya datar da mu. Amma banda wannan maganar da Malami Alari ya hazzara mu cewa mutum ya ce hatta ya hadini Allah, yanzu dai Allah bai shiryar da ni ba ne, ka bari in Allah ya shiryar da ni zan daina laifi. Wannan isgili ne kuma bakan magana ce ga mai wa'azi. Ce ka bari in Allah ya shiryar ni, kai Allah ya shiryar da kai ne shi yasa kake wannan abin, ka bari ni ma in ya shiryar da ni, in ya so ya ga dama ya shiryar da ni, to ni ma zan daina.
Shi yasa yake abin al-Imam Muhammad bin Abdullah bai wani babi cikin Kitabut Tauhid cewa la yuqal Allahumma ighfirni in shi't. Ba a faɗin haka, ya Allah ka gafarta mini in ka so. Wannan kalmar babu kyau kuma ba ladabi ga Allah. In ka so ka yafe min, wato in bai so ba kenan lazumin maganan ka ya azabtar da kai. To ana so kai a matsayinka na bawa ka nemi gafaran ne, zuciyarka na jin nauyi, idanuwanka ma suna kuka son samu. Saboda in dai ba gafarta mutum ba to me amfanin shi? Me amfanin shi? Kaman fa a ce ne kawai wato mushe ne kawai, ya zama mushe bai da wani amfani. Kaman ka sai abu ne a kasuwa don ya maka wani amfani, amma sai ka ga ashe abin ba zai amfani ba, dai ka zo ka yadda shi kawai. Domin an halice ka dan bauta, ka tsira ka koma asalinka inda iyayenka suke. To sai mutum ya taɓe gaba ɗaya ya ƙi bautar, to sai zama bai da amfani. Shi yasa dole ne mutum ya tuba, ya kuka, ya yi tawadi'u, ya tadarru'i. To wanda Allah ya datar da shi da tuban nan, rahama ce ta Allah madaukakin sarki ga haka. Wa afa anhum, kuma ya yafe musu, ya kau da kai wa saffa, wato ya kau da kai, ya cire laifuffukan gaba ɗaya, ya kau da kai daga gare su, babu wani laifi kuma ranar kiyama da mutum zai tashi da shi a jikin shi, zai tashi a matsayin kamar bai yi laifi ba, domin Allah ya riga ya yafe mishi. Na ko ɗan kaɗan ma ɗan taɓa ko ƙulna habitu minha jami'an.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wannan gabar ita ce wato gaba ta tushe ta guzurin da muka yi daga sama, daga aljanna zuwa duniya. Da mai Allah ya ce qulna habitu minha jami'an, to ku koma, ku fita daga aljannan nan, ku koma can ƙasa ku zauna. Wannan kalma ita ce kalmar da ta koro mu. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, to ya za a bar mu a duniya? Yana da kyau mu fahimci wannan, domin yanzu idan ka je jami'a sai a ce to gashi za a yi wani orientation week, ka zo a koya maka yaya makarantar take, yaya ayyukan kowane ofishi yake, in kana da matsala ina za ka je, ya ake komai da komai, me ka zo yi nan, ya za ka yi sirrin rayuwa a ciki don ka zamo mai nasara. Ko ina ma ka je sabo sai a ce to wannan makon farko bari a nuna maka yadda al'amura su. Ko wurin aiki ne sabo sai a ce bari a nuna maka yadda ake aiki. To nan wata ƙasa sabuwa aka zo daga aljanna zuwa wannan duniya. To shine Allah yake gaya mana yadda fa za a rayu a nan. Kenan wanda ya rayu akan wannan ƙa'ida to ya tsira, bai yi laifi ba. Wanda ya rayu akan wannan ƙa'idan ya tsira, amma wanda bai rayu akan wannan ƙa'idan ba to nan ne laifi yake. Domin gashi da aka kawo mu sai aka haɗa mu da manual ɗinmu na aiki cewa ga fa abin da za ku zo ku yi a nan don in gani yaya za ku yi. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda, duk sanda wata shari'a ta zo muku daga wurina, kenan ishara ga za a riƙa turo mana annabawa lokaci lokaci, Allah ya ce ku gaya mu mutanen ku kaza, ku gaya musu, ku tunatar da su halittar da aka yi musu kaza. Duk sanda wata shari'a ta zo daga wurina, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shari'ar tawa da na turo annabi na ya jaddada mishi, to wannan fala khawfun alaihim, Allah ya ba da tabbaci babu tsoro. Don haka Adam da Hawwa da za ku dawo nan ku zauna, ga ka'ida, babu tsoro a kanku in kun bi wannan shari'a. Haka 'ya'yan kuma, wala hum yahzanuna, ba bakin ciki. An ɗauke maka bakin ciki tabbas, babu tsoro ɗaya kenan, babu bakin ciki biyu kenan. Wannan tabbas ne, Babu wannan da zai faru da kai. Dama a baya mun ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce ba zai haɗa ma bawaye shi tsoro biyu ba, tsoro a nan duniya da kuma tsoro a lahira. Allah ba zai haɗa ma bawan shi wannan ba. Haka ba zai haɗa ma bawan shi amnu biyu ba, natsuwa da amnu a nan duniya da kuma natsuwa da ita a lahira. Dole ne ka yi ɗaya a nan, ɗaya a can. A nan ne gidan tsoro, mu ci gaba da jin tsoro, ba mu san a me za mu mutu ba, ba mu san wani irin aiki za mu yi ba. Allah yana karɓan aikin mu ko bai ma karɓa. Muna da wata aƙida a zuci ta shirka, Allah ya tsare mu, wacce take hana karɓan aikin. Mu ta ƙoƙarin gano ta, muna neman gyarawa. To wannan kawai ya ishe mu tsoro. Rayuwarmu ba mu sani ba ana karɓa ko ba a karɓa, tunda mun ji ga wasu mutane a kabari a zamanin Annabi sallallahu alaihi ana musu azaba. To mu mun kai su ne? Ana musu azaba. To mu sai mu daɗa tsoro akan wannan tsoro, kullum cikin tsoro muke. To a nan duniya kenan, insha Allah sai mu samu amnu a lahira. To wanda dai ya riƙa bin shari'a ta Allah ya ba da tabbaci, to babu tsoro akan shi, babu bakin ciki. Wallazina kafaru, wanda koye taurin kai, ya juya baya, ya kafirce, ya butulce, wa kazzabu bi ayatina, ya ƙaryata ayoyin da za mu turo na manzanni cewa ayi kaza a bar kaza, ya ƙaryata sunnan Annabi sallama, to ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne mutanen wuta. Su wuta ma za a kai su, ba ma za a bar su a duniyan ba, dan an ma bar su duniyan ma ɗaukaka ne. Dan kar ku mance duniyan ma an turo mu ne nan saboda wani dalili, amma asali aljanna ne ya kamata kenan, amma laifi sai muka dawo nan duniya. To yanzu ma barin mu ma a nan ma su a bar masu laifi a nan ɗaukaka ne, sai kuma a kai su kuma can ƙasan ƙasa, wato cikin azaban wuta. Allah ya tsare mu. Su ne ashabun nar, dan sun ƙaryata shiryan da aka kawo musu. Hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama ne a cikin wannan wuri, suna dawwama a cikin wuta. Allah ya tsare. To waɗannan su ne saƙonni da aka kawo mu duniya da su. Za a yi ta turo mana shirya. Mu a yau shiryanmu ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. An riga an bayyana ta. Annabi sallallahu bai bar duniya ba sai da ya faɗa so uku. Hal ballagtu? Suka ce ka isar. Hal ballagtu? Suka ce eh. Hal ballagtu? Yace Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Sun faɗa da bakin su saƙon da kace in isar musu na shirya na isar musu. To wannan kuma shiryar Annabi sallallahu ya gaya mana cewa lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. A bayyane na barku akan sunnoni, ba a koye ba, ba da wahala ba, kowa zai santa. Dare da rana na wannan sunnan duka ɗaya suke, wato babu ma duhun dare, duka rana ne. Saboda yadda ya bayyana mana komai, ya rayu cikinmu, a aikace ya nuna mana, ya kuma faɗa, kuma siƙat mutanen kirki ne sahaban shi kewaye da shi, suka riƙe saƙon nan suka bayar ga tabi'ai, tabi'ai suka bayar ga atba'ut tabi'in, har aka zo gare mu nan. Kafin a zo gare mu ma aka zo ga zamanin da aka dawwana hadisan wuri guda, zamanin da ake ta Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa, Ibn Majah, duk suka rubuce mana su, ta yadda yau ko da mutum ba fiƙa ba ne in ya ɗauki littafin su ya karanta, to shikenan yanzu sako ya zo gare shi, domin su siƙat ne tun daga can har zuwa kansu. Don haka yanzu saƙon ya bayyana, kuma aka fassara cikin harsuna daban-daban. Don haka lailu haka nahariha, wannan sako ya zo mana, kuma shiriyar nan da Allah yake faɗi cewa lallai zai riƙa turo mana shiriya, wanda ya bi shiriya babu tsoro a kan shi, babu baƙin ciki. Ga shiriya nan a gaban mu yanzu, yanzu sai mu zaɓa, ko dai mu bi ko mu biye mu mutanen gari. Amma duk wanda ya riko da ita, a hadisin Abu Huraira nan sallama yake cewa kamar mai riko ne da garwashin wuta. Riko da sunna ba sauƙi, kowane irin suna sai an yaba maka. In ka saki su ma su saki, in ka ci gaba da riƙewa su ma su ci gaba da riƙe wuta a kanka. Duka wannan domin a nuna maka tsadan shiryan nan fa. Shiryan nan tana da tsada. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum. Shin tsammanin ku shiga aljanna da sauƙi da arha? Abin da ya faru da wanda suke kafin ku bai faru da ku ba? Me ya faru da su? Yace masatumul ba'sa wad darra wa zulzulu.
Cutarwa da tsangwama da wahala, talauci, dukkan wahalhalu duk sun faru da su har.